A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Naziru Sale Jino, kuma ni ne chairman na ƙungiyar Gwagware Youth 34 Local Government Rapid Response Team. A wannan wuri muna tare da Hajiya
Sakina Yusuf, shugaban ƙungiyar Katsina PDP Youth Support for Better Leadership.
Masha Allah. Hajiya Sakina ita ce shugaban wannan ƙungiya ta NPDP, kuma tsohon ƙungiya ce kamar yadda kuke gani. A last time mun je mun zauna da ku wurin taron da kuka yi na meeting. Bayan meeting ɗin da kuka yi, na gabatar muku da waye ɗan takarar Gwagware, waye Gwagware, har kuka yi man tambayoyi a wannan lokacin. So Hajiya, in baki manta ba, a lokacin kin man tambayoyi, za ki iya tuna tambayoyin da kika yi mani wanda ya sa kuka tsani shi kanshi mai girma Gware?
Wanda ya sa muka tsani mai girma Gwagware lokacin, kafin kai mamu bayani, shine na wai shi mi ma yayi ma local government din shi? An ce ya taɓa yin shugaba na ƙaramar hukumar Charanchi ne ko? To mi ma yayi? An ce bai taimaki kowa ba.
A Hajiya, game da wannan maganar da aka yi, wannan labari ne na kanzan kurege. A mai girma Dr. Dikko Umar Radda, tun da ake a tarihin jihar Najeriya baki, a tarihin Najeriya baki ɗaya, ba a taɓa samun wani shugaba na local government ba, chairman ne ko kantoma, wanda ɗan takarar shugaban ƙasa ya wanko kafa daga inda yake zo state ɗin shi ya wuce local government ɗin shi mai girma Gware. In san me yasa ya zo? Ba dan koyon ba, sai dan ya ga irin ayyukan da yake a wannan local government ɗin dashi. A lokacin mai girma Gware yana chairman Charanchi local government, lokacin Obasanjo. Obasanjo ya zo Katsina, ya je har Charanchi, ya ga irin aikace aikacen da mai girma Gware yake yi. Ya yi asibitoci, ya a cikin asibitocin ya sa motoci, magunguna kyauta ake ba da ba, su kansu likitocin suna da allowances bayan albashin da ake basu. Sannan titunan da ya yi a wannan lokacin, wallahi tallahi ko sanata a abin da ya yi a matsayin shi na chairman sai haka. Irin wannan ayyukan ya sa shi kan shi mai girma shugaban kasa na lokacin Obasanjo ya zo wannan wurin. Na muku wannan bayanin a lokacin.
Sannan ya samu dama a federal a SMEDAN, mu ba yayi, bai yi kowa, bai taimaki kowa ba, ba abin da mu ba musamman akwai wannan ba, wannan da ya samu wannan damar da ya samu ba, mu ba ma gama amfanin a ce wai dan Katsina ya samu wannan damar ba.
So Allah subhanahu wataala idan In za ku yi magana, ku yi magana ta gaskiya.
shine dalilin wannan tsanai mu da muka yi mashi.
Yawa ici mai girma Dr. Dikko Umar Radda, tun kafin ma je SMEDAN, za ki ji akwai ta ƙungiya da ke fitin ta Gwagware Foundation. Gwagware Foundation ya kira ta ne tun kafin, bayan irin tun kafin ma zama chief of staff. An kira ta ita 2015. A wannan lokacin wannan ƙungiyar tana ba da tallafi ne ga marayu da gajiyayyu, maza da mata. A cikin ƙarƙashin wannan aikin suna ba da training na ɗinki ga mata da maza, ana koyar da abinci, catering. Duk wanda ya gama ɗinki za a ba shi keken ɗinki sabo, kuma keken ɗinkin iri biyu. Akwai waɗanda kafin ya je SMEDAN, wai yana Gwagware Foundation, yana ba da keken ɗinki irin wannan, me sunan shi ma keken ɗinkin yau, butterfly ɗin nan, haka yake rabawa. Kuma kowace local government, babu local government ɗin da akalla ba a ba mata training ba. Akalla kowace local government mutum 500 a jihar Katsina baki ɗaya. In kika ɗauka kowace local government, 34 local government, mutum 500 biyar, to 34 local government so 34 no zai ba da? Zai ba da mutum 17,000. Mutum 17,000 ya taimaka a taƙaice a ƙungiyar ta Gwagware Foundation, bayan abinci, bayan abubuwan duk da yake raba da wannan ƙungiyar tashi ta Gwagware Foundation. Idan muka dawo da magana kika akan SMEDAN, da ya je SMEDAN, ai saboda aikin da yake na wannan ƙungiyar tashi, mai girma shugaban ƙasa ya ce a zuwa ɗauko shi a bashi SMEDAN, saboda aikin shi ne, kuma an ga zai iya. Kuma tun da ake a SMEDAN ba a taɓa maimaita ma wani kujera ba ta wannan kujerai sai shi Dr. Dikko Umar Radda ajiya. Sannan kuma na biyu, a cikin aikin alkhairan da yake, irin matasan da ya samu offer, ba wai a Katsina kaɗai ba, jiha baki ɗaya. A jihar Katsina ya samu mutane matasa offer sama da mutum 30. Offer kuma ba a ba ta a ce kawai Katsina kaɗai aka ba da, kowace lokacin state ma sai an bata. Ki buga ki gani, a ɗauka mutum 30 ne aka ba offer a jihar Katsina, ki buga mutum 30 sau 37, nawa zai baki? Zai baki wurin mutum 1,110. Su kaɗai wa'annan a ce ka samu masa aiki, ko ga Allah, alhamdulillah. Sannan ita kanta SMEDAN ɗin da yake yi, ya zo a SMEDAN babu local government ɗin da bai shiga ba a jihar Katsina. Keken ɗinkin nan da yake badawa, wannan babban keken ɗinkin ne wanda ake na wuta, aran ma Alhaji Makuta da masu sunan keken ɗinkin da kuke abin gannan in zatara ɗin nan, tsada gare shi. Shi mai girma Gware ke rabawa. Duk wanda aka ba training ko wanda aka ba training, za a ɗauki wannan industrial ɗin a bashi, na wuta ne kuma yana aiki cikin sauƙi. Duka babu local government ɗin da ba a ba, ba wai Katsina kaɗai ba, duka Najeriya haka yake. Kuma sannan ba a ma fara jin menene SMEDAN ba sai da Gware zo. Me yasa aka fara sani? Saboda irin aikin alkhairin da yake yi.
Babu inda bai shiga ba, Hajiya. Ba a san da abu ba aka fara magana abu wanda ke wurin yana motsa wannan abun. Kin ji irin alkhairan da mai girma Gware ya yi a SMEDAN? Ya raba kekuna, ya raba wayoyi, ya raba system, hatta tirin ɗin kwamfuta ya ba da. Matasan da aka samu aiki a SMEDAN, wallahi shi kanshi mai girma Gware bai san iyaka su ba. Haka yake wannan aikin ba dare ba rana, kuma yanzu haka cikin yi ake yi. Hajiya, mun yi magana da ku last time taron da muka yi, akwai wanda ta ce ita ba za ta taɓa manta da alkhairin da mai girma Gware mata ba, saboda abin da ya mata. Za ta haihu, ba su da kuɗi, ba su da komi, aka ba da keken ɗinki. Cikin wannan keken ɗinki har rago sun saya, aka hidima suna. Saboda jin daɗi da farin ciki ta sanya ma wannan yaron Dukku. Ƙawarta ma ta sanya ma, ƙawarta ma an bata da ta haihu, saboda farin ciki ta sanya ma yaron sunan shi Umar. Tana ba ƙawarta labari, ni ma na sanya ɗana Umar. Take cewa ke ba sunan shi Umar ba, sunan shi Dukku. Ta ce an riga an sanya. Ta ce alhamdulillahi. Da muka je da ke malama muke gaya mawar labari, sai duk ɗaya ne. Malama, gaban ki aka yi wannan abin ganin. Mun gaya masa, gaban shi muka yi wannan magana, ya ce duk ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Akwai mutum da ɗan PDP ne, hajiya, naku ne. Ya zo yana da iya kwara biyu zai aurar da su. Wallahi duka ya rake ɗaya baki ɗaya, manyan na yan PDP, yana son gudunmuwa, amma daga wanda zai ce ka kira lokaci kaza, in ya kira wasu ba ɗauka. Ana nan Gwagware ya zo na empowerment na SMEDAN, tallafin da ake badawa na kuɗaɗen nan. Kin san me faru? Mutum nan bai da hanya, addu'a kawai Allah ya sa gaba. Sai gashi gab da bikin ɗiyan, an sanya bikin, aka ɗaga shi. Amma wannan apply ɗin da ya, kin san me faru? Wallahi shi da kanshi ke hidi, sai ga 2 million ta faɗo mashi bayan apply ɗin da ya na SMEDAN. Ya je aurar da ɗiyan shi dukansu baki ɗaya. Shi da kanshi ke magana cewa kai shi dan PDP ne kuma yana cikin PDP, amma wallahi babu wanda zai zaɓa sai Gwagware, babu wanda zai zaɓa sai Gwagware saboda wannan abin alkhairin da ya mashi.
Shi ma ya mai da halacci ba.
Ya mai da halacci.
Yawwa. Kafin haka ne ina son Hajiya ta tuna cewa ire-iren wani appointment din na federal ba a yin shi sai ga cancantacce. Ki tuna cewa lokacin da Buhari ya ba Gwagware wani appointment din na SMEDAN, yana chief of staff a Katsina. Shi kan shi wannan sai cancanta.
Haka ne.
Sannan kuma shugaban kasa ya zo ya ce taho nan wuraren inda nake ganin ka fi amfani, ka taya ni taimaka ma al'ummar Najeriya, ya ɗauke shi kai shi asibiti. Wannan shi kaɗai, Hajiya, sai baki ansa cewa Gwagware cancanta ce ta kashi asibiti.
Gaskiya ne. So kaɗan kenan daga cikin bayanai. Kuma yan uwa masu girma, na san akwai masu ƙarin bayani akan wane ne Gware. Kowa san wane ne Gware. Aikin yayi bai musultuwa. Wallahi shi kan shi bai san adadin mutanen da ya taimaka ba. Je ka in za a ba da offer, in za ka bata, baka cewa wai state ɗinka kaɗai za ka zo ka ba da offer. In za ka ɗauki ma'aikata, dole kowace jiha ita ma ka je ka shiga. Mu ɗauka jihar Katsina, a ofofin da ya raba, ya raba offer 30, kowace state da ke gare mu 37. Sai aka ci an ɗauko kowace offer nan, kowa sun ce su ma ka bar offer ganin kowa ya kama 30 30. Ka buga wannan offer 30 sau 37, nawa za ta baka? Mutum 1,110. Wannan kaɗai a ce ka samu masa aikin yi ba ƙaramin alfahari ba ne ba. Duk wanda ya samu alƙalin shi, akalla akwai mutum 100, mutum 5, 10, yan uwansu da wani ne za su yi alasan barka. Wannan kaɗan kenan ɓangaren ɗaukar aikin yi. Sannan Gwagware Foundation, na gaya miki, ta ɗauki akalla duka kowace state, kowace local government, akalla mutum 500 sun amfani da wannan abin ganda din. Sannan da ya zo SMEDAN, haka kuma ya ci gaba da yi kowace local government, ba wai Katsina kaɗai ba, duka jihohin nan baki 'yan Najeriya, Kano, Kaduna, ina ko ina sai da je empowerment, kuma ko ina suna mashi alasan barka. Kai shine mutum na farko da aka maimaita ma kujerar SMEDAN saboda aikin alkhairin da yake yi. So kin koga wannan mutumin, mu ba ma sai mun ce muku wani ne gwara ba. Ai asali irin maganganun da yake da irin alasan barkar da mutane ke mashi kaɗai a sau gane wani ne Gware, Hajiya. So wannan shine abin da muka tattauna a gaban ku ne, muku bayani akan wani ne Gware, na gabatar muku da irin ayyukan shi da wani ne. Kai har ɗaya daga cikin ku mata ce ita ma ta amfana da Gwagware, FPDP ce.
Tabbas.
Kuma cikin ikon Allah, abin da na gode ma Allah, kowa ya ansa. Kun ce kuna da mutane sama da nawa? Mutum 2,000.
Mutane sama da 2,000. Akalla sun ma fi gaskiya, amma dai mun dace ma sama da 2,000.
Akwai wannan mutanen.
Sannan muna da ƙungiya, ƙungiyoyinmu da muke da su, muna da ƙungiya ta fi 50. Kuma kowace ƙungiya da muke da ita, kowanne ɗan ƙungiya a ƙungiya akwai akalla mutum 10 wanda dole mutum yana cikin wannan ƙungiya tamu sai yana da katin zaɓe da katin zama ɗan ƙasa ne da katin zaɓe dai suna muna attaching kamar yadda na nuna ma wancan lokacin.
Kin gwada mun su da katin zaɓe da kuma katin ɗan jam'iyya.
Na nuna ma Da katin jam'iyya.
Akwai fom ɗin da kika bani wanda har ma shi kanshi mai girma Gwaran na kai mawa ya gani.
Duka muna da shi. Na baka.
Ya gan su tabbas, duk ga su.
To ka gani. To kowace macen nan cikin 10 wadda gare mu, akalla akwai tana da mutum 100 wanda duk sanda za mu zauna Suna zuwa mu zauna kamar yadda muka kira ka wancan taron namu, kuma muka nuna maka.
Hajiya, kun gan su ko? You have to share ga irin aikace-aikace wannan ƙungiya, irin forms ɗin da ke gare su da kuma irin abubuwan da suka yi. So wannan ƙungiya ta anshe ta ce za ta dawo tafiyar APC ƙarƙashin jagorancin mai girma Gware. Me ka wannan abin farin ciki? Hajiya, a cikin yan PDP naku akwai mutumin da dan PDP ne zai aurar da ɗiyan shi guda biyu, bai da kwanda zai aurar da su. Ya je duka wurin manyan na PDP, babu wanda ya kalle shi. Asali ma an ba su nan ba ya kirawo, ba a ɗauka. Shi da kanshi ke faɗi, ya ce a daidai wannan lokacin ya apply a SMEDAN, ya samu wani abun alkhairi, an tura mashi 2 miliyan da su ya je wannan abun ganin ɗin. Dan haka ya ce bai da wani ɗan takara da zai zaɓa sai mai girma Dr. Dikko Umar Raɗa. Hajiya, wannan abubuwan ne muku presenting, na gwada muku irin ayyukan da yi wanda aka yi bayan aka haɗa su a cikin littafi, ga su da irin aikacen aikacen da kuka ansa. Kika ce da ke da mutanen ki da ke 34 local government da ƙungiyoyinku ko sama da nawa? Dubu Sama da 2,000 kuka ce za ku dawo jam'iyya.
Mu sama da 2,000.
Hajiya, abin farin ciki ne, dan Allah mu taɓa mata. Mun gode ƙwarai da gaske akan wannan abin ganin din. Kun fahimci wane ne Gware?
Mun fahimci yanzu wane, alhamdulillahi, mun fahimci wane ne Gwagware. Yanzu mun fahimci wane ne, mun fahimci duk yawanci yarya ne wannan maganganun. Yanzu ga taimako, ga ofofi kamar yadda ka Sannan kuma ga local government din shashe duk labari ne.
Ya ba da ofofi gas nan da dama. Local government din shi yayi ayyuka, yayi ayyuka sosai.
Amma shugaban kasa ya taso ya zo.
Ya zo.
To wannan abin ya ja ra'ayinmu.
So masha Allah.
Insha Allahu daga yau mun yadda wannan abubuwan, wannan yarfan na wani wannan din PDP, mun dawo APC, mun yi mun yi mu baya insha Allah.
Masha Allah,
Katsinawa, ga albishir ku bangoro. Duk kwarata jihar mu shi ya cancanta ha. Gwagware maza da mata kowa naka. Katsina ta Dikko Dikko kowa ya bi ka.
To alhamdulillahi rabbil alamin, da na ɗauki laifi na ɗora ma Gwagware akan gashi a cikin jihar mu, 'yan jiha muna nema ba mu samu wannan ba, amma yanzu na riga na gane shi abin ba haka yake ba.
Allah yana ƙara godiya akan wannan zama da muka yi, mun fara shi cikin nasara kuma mun ƙara shi a cikin nasara. Hajiya, mun da muke fatan alkhairi, muna kuma murna, muna marhaban da lale da dawo ku a wannan tafiya. Hajiya, na so a ce na ƙara miki bayani akan cikin ayyukan Gwagware. Unguwar Kwaɗa kaɗai, ni ina iya gwada maki mace 100 ta samu tallafi na Gwagware. Unguwar Kwaɗa kaɗai, ki cire sauran unguwanni da kuma sauran local government. Unguwar Kwaɗa kaɗai, ni kaɗai zan iya gwada maki mace 100 ta samu wannan tallafi. Saboda haka Gwagware gaskiya alhamdulillah mun gode ƙwarai, Allah ya ƙara taimakawa.
Amin.
Assalamu alaikum, sunana Zainab Muhammad. Hakikanin gaskiya muna jin daɗi da irin gudunmuwar da Gwagware ke badawa, ba ma kamar ta ɓangaren aiki. Yanzu ni ina cikin ƙungiyar S-Power ta jihar Katsina. Sana kuma ina da matsayi na welfare director. Yanzu a irin ƙoƙarin da suke yi da mai girma kwamishina da shi kan shi gwamnan Katsina Alhaji Aminu Bello Masari, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, saboda sun ɗauki S-Power sun yi permanentin. Kuma muna roƙo da idan shi Gwagware ya samu wannan kujera, muna so wannan program na S-Power ya ci gaba da tafiya, kada ya tsaya, saboda akwai mata, akwai jawarawa, akwai marayu, akwai waɗanda su suke riƙe da 'ya'yayensu. Daga inda aka ce wannan dama ta kubce, za su iya shiga wani hali. Sana kuma ni a matsayina na welfare zan iya cewa Allah ne ya bani dama na samu wannan offer, kuma ta dalilin shi mai girma Gwagware, saboda lokacin da Junior ya tura sunana, kuma sai gashi cikin yardar Ubangiji Allah ya sa na samu wannan permanent and pensionable offer. Kuma ina ma roƙon shi Gwagware da a tabbatar da sauran 'yan S-Power a cikin wannan permanent and pensionable offer da muke ta ƙoƙarin cewa mu ga kowa ya samu. Sana kuma duka 'yan S-Power aƙalla kusan mutum 7,000, 34 local government, akwai waɗanda ke wannan secondment, akwai kuma ɓangaren primary school.
Kullum ƙoƙarinsu shine su ga cewa shi Gwagware ya samu nasara akan wannan zaɓe na 2023 insha Allahu. Muna mishi fatan alkhairi da addu'a, kuma muna goyon baya mu malaman makaranta. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
Yawa, assalamu alaikum. Kamar yadda ta buƙaci a yi mata ƙarin bayani akan me Dikko ya a cikin SMEDAN lokacin da yana a SMEDAN. Eh, wannan abu ne da yake a fili. Mafi yawancin mutane ba sa iya bambance me aikin SMEDAN. Wani suna ɗaukar SMEDAN tamkar wani banki ne da aka tara kuɗi domin a ba mutane. Wannan bayanin an shayi mutane cewa SMEDAN ba banki bane da aka tara kuɗi domin a ba mutane. A'a, ita kamar tana tsayawa ne a matsayin wannan tsakiya wanda za ta zama maka guarantor a baka kuɗi. Ba wai kuɗin da aka tara kuɗi ba ne. Baki ɗaya budget ɗin SMEDAN a shekara biliyan 28 ne. Shi ma biliyan 28 ɗin nan sai da Dikko ya zo sannan ya zama biliyan 28. Za bai kai matsayin haka ba. In za ka fahimci me Dikko yi a SMEDAN, ya kamata ka je ka bincike abubuwan da ya yi a lokacin. Akwai programs da shi ya fara hiddo su da yawa a cikin SMEDAN wanda da babu su a SMEDAN. Amma tunda ana magana ne akan mahaifar shi, jihar shi Katsina, za mu iya cewa bari mu ɗauko programs ɗin da ya yi baki ɗaya wanda kuma aka yi a Katsina. Misali, akwai wani program ana ce mai CGS, Conditional Grant Scheme. Conditional Grant Scheme, wato wannan an so a yi wannan programming ne a ina? A yankin North East, arewa maso wannan arewa maso gabas. Amma Gwagware ce a ware gwaji da jihar Katsina domin a yi wannan programming. Lokacin da aka zo gwaji da jihar Katsina, mutum 90 aka ɗauko daga kowace local government, aka yi training kuma aka ba su tallafi na kuɗi naira 50,000. In ka kilga mutum 50 50 a kowace local government su 34, nawa zai baka? Mutum 3,000 da kusan 60 waɗanda aka yi wannan abun. Wannan a jihar Katsina kenan. Wannan program kenan ɗaya muka yi magana akan shi. Akwai wani program a ana ce mai OLOP. OLOP wannan One Local Government One Product. One Local Government One Product an yi shi a each local government, 774 local government da ake da su a Najeriya. A Katsina State da aka zo akan OLOP, ya sa a yi ƙungiyoyi, kowace ƙungiya a kowace local government ta bada wannan product ɗaya da take yi. Misali, Batagarawa local government da muka fito ta amfana da wannan abu. An ɗauki wata ƙungiya ta masu yin kilishi. Ƙungiyar nan ta samu sama da miliyan 3 bayan an gama ba su sabon training akan yadda ake yin kilishi na zamani. Sun samu wannan abun. Ba wai a Batagarawa kaɗai aka yi OLOP ba, a ba wannan Batsari an yi, Dan Musa an yi, Malumfashi an yi, kamar yadda muke jin jawabi. So idan za ka yi ma duk adalci akan SMEDAN, ya kamata ka je kamar ofishinsa a nan Katsina, akwai duka record ɗin abubuwan da ya a cikin Katsina. Wannan program biyu muka ɗauko kenan daga OLOP, CGS, abinda muka ɗauko kenan kawai. Akwai kuma abinda mutane suka kasa ganewa lokacin da ya ce a zo a rijista CAC. CAC, corporate, a wannan corporate na ya ma take, Corporate Affairs Commission, ba wai under SMEDAN take ba. Shi tallafi ne ya bada a matsayin shi na ɗan Katsina, bari a yi ma kamfanonin na rijista. Za a ma kamfanonin na rijista, ya bada gudunmuwa, aka yi mutum nawa? Kusan 6,600 da wani abu aka yi ma rijista. Amma mutane suka kasa bambance me SMEDAN, me CAC, ya suke zargin cewa an cinye musu kuɗin su ne, ba a ba su tallafin da aka bada ba. Wannan rijista ne kawai. Ina gadi abin da zan iya taimaka da shi kenan a cikin mu fahimtar da ita wannan mata shugaban ƙungiya na wanda su dawo APC.
Katsinawa, ga albishir ku bangoro. Duk kwarata jihar mu shi ya cancanta ha. Gwagware maza da mata kowa naka. Katsina ta Dikko Dikko kowa ya bi ka. Kai za ka yi gwamna jam'iyyar mu ta APC. A 2023 mu bayan ka.
Insha Allah wannan program din mun fara da ƙungiyar Katsina State Masarin, ƙungiyar Katsina State PDP Youth Support for Better Leadership, wanda ita ma ta dawo cikin tafiyar mai girma Gwagware, ta dawo jam'iyyar APC, wanda suka faɗa mun cewa suna da akalla mutum sama da 2,000. A yanzu mun yi program da su, alhamdulillahi. Da fatan Allah Ubangiji mai kowa mai komi ya yi mu jagoranci duniya da lahira. Wassalamu alaikum warahmatullah.